Fito yi wani zance ba. To sai ka ce idan abu ya shafi matan manzan Allah da manzan Allah, ai ba zancen ka ba ne ba. Ai irin na Bahaushen nan ne da yake cewa kura bari da Musa bari. E faɗan ku na manya wa yake shiga sewa sai wawa sai mahaukaci go? Matan manzan Allah tun daga kan Sayyida Khadija, Allah ya kare yadda gare ta, har zuwa ta ƙarshe, dukkaninsu sunansu ummahatul mu'minin.
Amin.
Kawai wanda malamai suka yi togaciya a kai su ne waɗanda manzan Allah ya yi wa fati ya sake su, wanda manzan Allah ya sake su kafin yi wa fati. Lalle manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, zance mafi inganci, ya saki matansa guda uku, ya saki guda uku kafin yi wafati. Ɗaya da manzo Allah ya aure ta, da ta shigo gidan manzo Allah, manzo Allah yana kusantar inda take, sai ga jikinta akwai baras. Baras ita ake ce mata me? Kuturta ko? Ya ga akwai wannan a jikinta, sai manzo Allah ya sauwaƙe mata. Daga nan malamai suka sharɗanta duk sanda za ka aurar da ‘yarka, to in tana da matsala ga yawo mijin. Kana aurar da ita, ya ji kuma wata matsala ta faru bayan ya aure ta, sai ce bai yadda ba, sai a raddin auren, sai a dama da kansa, shikenan dole hakura. Wannan manzo Allah ya sake ta. Ta biyu wacce manzo Allah ya saka ita ce wacce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗansa Ibrahimul Mu'azzam ya wafati, sai ta ga damuwar da manzon Allah ya shiga, sai ta gaya wa manzon Allah. Wasu ka ce a gaban matan manzon Allah ta fara, ta ce to wannan kai da annabi ne kai, ai ɗanka ba zai mutu balle haka ji ka damu. Kaga kenan bata me ba, bata yadda da annabi ba ne ba kenan ko bata yadda da nubuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma manzon Allah ya sake ta. Ta uku wacce manzon Allah ya saka ita ce wacce take da manzon Allah ya aure ta, sai ta dinga tambaya wai me manzon Allah ya fi so a gaya masa a daren farko. To ka san fa shi kishi ba abu guda ɗaya ne kawai. Ko?
Lallai ka.
Shine suka bata shawara, ai yana zuwa ki ce masa a'udhu billahi minka.
Ya salam.
Kuma haka aka yi. Allah yana zuwa kawai sai ta ce wa manzon Allah yana zuwa jikinta a'udhu billahi minka. Kawai idan Allah ya nufin zartar da abu ko ba tsimi babu dabara.
Lallai ka.
Balarabiya ce, mai jin larabci ce. Ko ba balarabe ba kace mutum ya zo gun kace a'udhu billahi minka, ai ka za a biya girma ba. A'udhu billahi minka ba shine ina neman tsarin Allah da kai. Kana faɗe sai manzo Allah ya ce to Allah ya tsare ki da abin da yake neman tsari da shi. Shikenan manzo Allah ya sa aka bata kaya da abubuwa ya sauwake mata. To in ka cire waɗannan, dukkanin wacce manzon Allah ya yi wa fati ya bari, ko kuma sai da ka ji ta riga shi wafati ita kadai, to dukkaninsu sunansu ummahatul mu'minina. Dukkaninsu iyayen muminai ne. Shi yasa matan manzon Allah a duniya su ne matansa a lahira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ja layi. Domin lokacin da manzon Allah yake wafa, yake jiya ta wafati, lalle an sami waɗanda suka dinga cewa idan manzon Allah yayi wafati ni zan auruwanci, wane ya ce ni zan auruwanci. Kaga kenan wannan normal ne ko? Cewar mutum ya wafati za a iya auren matarsa. Wasu ma an su suka saki matansu da kansu suna kira mutum sai da Allah aure ta, ba wai dan suna nufin ta a aure ta a yi mai tahalluli, ma'ana dan ta je ta yi kisan auren kisan wuta ba, wannan ba a ne. Amma ko ni ɗaya daga manyan sarakuna a ƙasar Hausa da ya haka. Matarsa ya saka ta farko kuma sun haifi 'ya'ya da ita.
Bayan ya sake ta, kawai don ta ƙona man rai ta ce zuwa za ta yi ta kasa ta saka wato kaskon tuya ƙosai. Dan duk wanda ya gifta a ganta a ce matar wane ce, matar sarki ce, kuma ita ce ‘'ya'yan uwar ‘ya'yan sarki na farko. Da ya fahimci za ta yi masa wannan shiramin ko wulaƙancin, an ce da kansa ya nemo wani ƙwaƙƙwaran mutum ya yi masa izini da Allah ya auri wance, ya aure ta, shikenan kuma suka ci gaba da zama. Dan sharaɗin da taimake kenan. Mutum da ya sake ta, ko ya kawo mata wani isasshe, ko wallahi ta kafa mai kaskon kosai a bakin titi. Kaga wannan ai shi ta fara yagawa ko? Domin mata ba sa cinye gida biyu, amma gidan kowa suna cinyewa. Mace ba ta cinye gidan malami, ba ta cinye gidan basaraki, ba ta cinye wannan. Duk inda mace ta kai da kaiwarta, alfaharinta a ce mata matar sarki ce ita. Ko? Ba ta cinyewa. Shi yasa wanda zai je gidan sarki ba cewa zan je gidan wanci. Gidan me ake cewa? Gidan sarki. Haka malami, ita ma alfaharinta ta ce ni ce matar wane. Ita ma wannan ba ta cinye ne, ba ta cinyewa, domin duk gidan mutum za a faɗa aka ce an ce gidan wane zan je. Bari mu ba da namu na kurkusa ko gidan ma Nasiru ko? Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Mutum zai je cewa zai zan tafi me? Bari in je gidan ma Nasir, ba za a ce zan je gidan me? Gidan wance daga matansa ba. Kuma ita ma an ta fito za ta fa alfahari ta ce me? Ita matar wance ce. To ina kuma ga matar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah ya ja layi. Ya ce annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce to ku sani annabi ran annabi ya farau, kuma ku sani matar manzan Allah iyayenku ne. To daga nan aka ja layi, ba wani wanda bayan manzan Allah ya fati ya isa ma ya zo ya ce yana son matan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ga sai da Aisha na. Har manzan Allah ya fati shekara 20 da dan wani abu take. Amma tunda ta zama ummu ne dole ne a ƙyale ta. To da haka duk wacce manzan Allah ya aura ya wafati ya bari, matansa ne a aljanna. Kuma har malamai sun ƙara biyu ma, sun ce bayan wanda manzan Allah ya aura tara ne da za su zama matansa a aljanna, to kuma akwai Sayyida Maryamu, babarwa Annabi Isa, da sayyidawa matar Fir'auna, Sayyida Asiya matar Fir'auna.
Asiya.
Wannan su ma suna cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a gidan aljanna. To Allah kai mu aljanna makotaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Wannan sunanta Zainab yar Jahashin. Asalin sunanta Barratu. Barratu. Amma manzo Allah ya canza mata suna ya mai da ita Zainab. Zainab suna da yawa a cikin musulunci. Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
So da haka an haifi sai da Zainab bayan wato bayan hadisatul fil, shekarar giwa da shekara 22. Kaga kenan tsakaninta da manzo Allah shekara nawa? 22 kenan ko? Tunda shi shekarar giwa ne.
Na'am.
Ita ko bayan shekarar giwa da shekara 22 aka haife ta, Allah ya ƙara yadda gare ta.
Amin.
Zainab tana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita a rayuwarta, kamar yadda malamai suka faɗa, sahabbai ta aura ta zo kuma ta ƙarasa aurenta a hannun.